Saƙonni da nake so na isar zuwa ga 'yan uwa. Abu na farko shine mu daɗa godiya ma Allah akan wannan ni'ima na musulunci. Mu daɗa godiya ma Allah bisa ni'imar imani. Mu daɗa godiya ma Allah bisa ni'ima ta sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba ƙaramar ni'ima ba ce, ba wata ni'ima da Allah zai ma bawa a rayuwa sama da ni'imar musulunci. Idan Allah ya nufe ka da musulunci, in Allah ya nufe ka da musulunci, duniya da lahira Allah ya ma komai. Kar mu dinga ɗaga ido muna kallon wani abu yana gaba da addininmu, ko yana gaba da imaninmu, ko yana gaba da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu yawaita godiya ma Allah. Abu na biyu, dukkanmu dalilin da ya sa Allah ya halicce mu shine don mu kaɗaita shi da bauta. Wato kuskuren da mutum zai yi wa kansa shine ya koma zuwa ga Allah bai sauke wannan hakki da yake kansa ba. Haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Hakkin Allah akan bayi, bayi su kaɗaita Allah da bauta ba tare da sun mai tarayya da komai ba. Kullum ka tashi ka dinga tuna kai bawan Allah ne. Dalilin da yasa Allah ya kawo ka duniya shine don ka kaɗaita shi da bauta. Wannan shine abu na farko a rayuwarka. Kai bawan Allah ne, Allah ya halicce ka ne don ka bauta mai. Saboda haka riƙe bautan Allah shi kaɗai ba abokin tarayya, wannan shine tsirarmu, duniyarmu da lahirarmu. Abu na uku, mu dage da roƙon Allah. Gwargwadon yadda Ramadana yake tafiya, to gwargwadon yadda kwanakinsa ko daruruwansa suke ƙara zafi kuma. Mu doge wajen roƙon Allah. Matsalar da muke ciki, halin da muke ciki, yanayi da muke ciki, rayuwar da muke ciki, banda Allah ba mai iya warware abun. Banda Allah ba mai iya warware waɗannan ababa. Mu dage da roƙon Allah, mu roƙi Allah aljanna, mu roƙi Allah ya tsare mu daga wuta, mu roƙi Allah shiriya, Allah ya shirye mu, mu roƙi Allah gafara daga laifuffukanmu, mu roƙi Allah ya karɓi ayyukanmu, mu roƙi Allah ya tabbatar da mu akan shiriya har ƙarshen rayuwarmu. Al'ummarmu, shugabanni, jagorori waɗanda kuke mulkan jama'arku, ku ji tsoron Allah, ku yi wa jama'arku adalci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane shugaba da yake mulkan waɗansu mutane, kiwo aka bashi na waɗannan mutanen, Allah zai tambaye shi akan wannan kiwo ranar alkiyama. Allah zai tsaye da ku ya tambaye ku akan kowane mutum ɗaya da ya rayu a ƙarƙashin mulkinku. Wal imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Kowane shugaba mai kiwo ne, Allah zai tambaye shi akan kiwon da ya bashi na bayinsa. Ku yi wa mutane adalci, ku guji zaluntar bayin Allah, ku guji satar dukiyar al'umma, ku dinga lura da abin da yake wajibi a kanku game da waɗanda kuke mulkarsu. Mafi tsadan abin da yake hakkin talaka akan shugaba shine ya tsare mishi addininsa. Kar ya bari a zo a yi wa talakansa wasa da addini. Yana daga cikin mafi girman hakkin talakawa a kan shugabanninsu su tsare musu jinaninsu. Ba kisa ba, ko tsaga jikin mutum aka yi da zalunci, Annabi ya ce za a tambayi shugabansa ranar alkiyama. Dole wadda kuke mulkansu su zauna a cikin aminci, ba wata barazana a kansu. Dukkan jinanen da ake zubar wannan, wallahi Allah zai tsaye da ku ya muku hisabi akan waɗannan jinane.
Dukkan jina ne da ake zubarwa, wadda aka kama, aka sace shi, aka tafi da shi jeji, ya je ya yi kwanaki, wallahi Allah zai kira ku ya tambaye ku garin yaya aka saci waɗannan mutane. Kuma kanku ƙiyamun laili, ku yi wa kanku adalci, ku yi wa al'ummarku adalci, ku duba rayuwar al'ummarku, ku duba irin halin da al'ummarku take ciki. Yana daga cikin hakkin talakawa a kan shugabanninsu tsare musu hankulansu, kar su bar kayan maye da kayan shaye-shaye shigo cikin talakawansu. Tsakaninka da Allah, dilolin wiwi nawa ka sani a cikin gari wadda har yanzu an gagara kama su? Suna nan. Duk gidajen wiwin nan an rufe su ne? Akwai dilan wiwin da shi ya fi ƙarfin kamun ƙaramin ɗan sanda, sai dai a bi wa'annan dilolin da suke sa wiwi aljihu ana kama su. Amma shi mai shigowa da wiwi mota mota, wallahi ɗan sanda ƙarami ko wani ma'aikacin tsaro bai sai je kama shi ba. Hakkin talakawa ne a kanku ku tsare musu hankulansu, kar ku bar kayan shaye-shaye, kayan maye ya shigo cikin talakawanku. Hakkin talakawa ne a kanku ku tsare musu dukiyarsu, kowa dukiyarsa ta walwala ba tare da wata barazana a kanta ba. Hakkin kowane talakanka ne dukiyarsa a tsare mishi ita ta zauna lafiya. Bayi da wata barazana akan shagonsa, bayi da wata barazana akan dabbobinsa, bayi da wata barazana akan kasuwancinsa, bayi da wata barazana akan gonarsa, bayi da wata barazana akan sana'arsa. Hakkinsa ne akan ka kai shugaba ka tsare mai dukiyarsa. Sannan yana daga cikin hakkin talakawa akan shugabanni su tsare musu mutuncinsu, ya zama wani baya shiga mutuncin wani. Hakkin shugabanni ne a kanku ku talakawa ku yi musu addu'a ta alkhairi, ku yi musu fatan alkhairi, ku yi musu biyayya matuƙar ba akan saba ma Allah ba ne. Sanya juna a cikin addu'a, sanya juna a cikin addu'a. Mu riƙe addini da kyau, mu sa ƙasarmu a cikin addu'a, mu ma iyayenmu addu'a, mu yi wa malaminmu addu'a, mu yi addu'a ma zurriyarmu, dukkan masoyanmu, maƙiyanmu ma mu musu addu'a Allah ya shirye su. Mu ci gaba da roƙon Allah tabbatuwa akan shiriya duniya da lahira. Allah ya saka muku da alkhairi. Waɗanda suka yi ta hidima da kai kawo wajen gudanar da waɗannan darussa da karatuttuka na watan Ramadan, Allah ya saka muku da alkhairi. 'Yan social media, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Waɗanda suka sanya dukiyoyinsu ta inda muka sani da inda ba mu sani ba, sai dai a buga mana waya a ce mana a jiha kaza ko a gidan rediyo kaza ana sa karatu a waje kaza, ba mu san waɗanda suke sawa ba. Duka da namu da waɗanda ba namu ba, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya tabbatar da su akan imani da ayyukan alkhairi. Yan agajinmu, Allah ya saka muku da alkhairi. Kusan yadda suke ta ɗawainiya da al'umma, duk wannan dandason jama'a da kai kawon jama'a, su ne masu lura da ababen hawa, su ne masu lura da shige da fice na mutane, su ne masu lura da duk wani abun da zai taso a wajen karatuttuka. Allah ya muku albarka, Allah kuma ya saka muku da gidan aljanna, Allah ya muku albarka. Kamar yadda muka ambata nan.
Alhaji Zunnurai ya iso, a sashi da Allah shi.
Zunnuraini, Allah ya maka albarka, Allah ya shiga cikin al'amarinka. Baki ne da suka taso daga Kano musamman domin su zo su saurari darussa daga nan. Muna roƙon Allah ya muku albarka. Akwai ɗan uwa wadda na roƙi addu'a tun kafin shiga Ramadan, wannan bawan Allah da yake gina mana masallaci, wadda muna tare da shi yanzu haka a cikin masallaci, a sa shi addu'a, Allah ya saka masa alkhairi.
Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Wannan aiki Allah ya sanya cikin mizanin ayyukansa na alkhairi. Allah ya tabbatar da shi akan imani da ayyukan alkhairi. Waɗanda suke irin waɗannan ayyukan alkhairi ba za su kirgu ba. Fatar mu shine Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. Allah ya sa ya amfane mu ranar alkiyama. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.